Assalamu alaikum mutanen Arewa, assalamu alaikum Nigeria, assalamu alaikum Africa gabaki ɗaya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku cikin sabon shirinmu mai suna Halal Match. Ni mai gabatarwa Umar Timothy Yarima aka Godson. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar muku da wanda suka zo neman dacewa cikin shirin namu na Halal Match a yau. Ku biyo mu don jin yadda abin za ta kasance. Sannan ki da
Sannan ka.
Da sunan malamar?
Fancy. Zan iya cire cap?
Eh, za ki iya cirewa, it's option.
Thank you.
Daman an yi saboda wanda suke son su cire, wanda suka sa. Anyone. Da fatan kin san me kawo ki cikin shirin, malama.
Sai.
To, Allah ya sa a dace. In har aka samu aka san haka, abin da kika zo nema baki samu ba, muna roƙon ki Allah ki roƙe shi a kaddara, ki gode wa Allah, kar ki ɓata rai kuma kar ki ji wani iri. Muna miki fatan nasara, Allah ya zaɓa miki mafi alheri.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunan malam?
Sunana Umar Shu'aibu Haruna, wanda aka fi sani da Aladeko.
To, Aladeko, muna maka marhaba da shigowa cikin shirin Halal Match.
Ina ansa.
Da fatan ka san me kawo ka cikin shirin?
Kwarai kuwa, na san me ya kawo ni cikin shirin.
Allah sa a dace.
Amin summa amin.
Ka yadda kuma ka amince, kana da begen cewa Halal Match za su samar maka abin da kake nema?
Eh, ina da tabbacin haka.
To, Allah ya taimaka, Allah sa a samu. To amma aka samu aka san haka, muna son ka yi haƙuri, ka san kaddara ne kuma haka Allah ya so.
Gaskiya.
Thank you. Muna maka fatan nasara, Allah kuma ya zaɓa maka mafi alheri.
Amin, amin.
Abu mutum a samu ƙarfi, a samu kuzari, a zama jarumi man.
Ba damuwa.
Abu da ɗan.
A ba maganan ɗarɗar ai.
So ma Haka ne, haka ne, haka.
Jarraba ne ai ko?
Na maka.
Assalamu alaikum. Ya kike? Ya gari, ya kwana biyu? Sunana Umar Shu'aibu Haruna, wanda aka fi sani da Aladeko. Ko zan iya sanin sunanki? Eh? To, ina ji. Fati? To, Fati. Amma fa gaskiya masu sunaye Fatin nan yawancin su mayaudara ne. Amma ban sani ba, zan jarraba in ga ke Fatin mayaudariya ce ko ba mayaudariya ba. Ko zan iya sanin anguwanku da kuma inda kika yi makaranta? To, ina so.
Ina Polo.
Aha.
Kristado. Kuma na yi makaranta a Kamar Munir.
A Kamaru.
Munir.
Munir. Aha.
Thank you.
To.
Na gaya maka.
So, yanzu kin san dai me ya kawo mu nan ko? An zo a daidaita tsakaninmu ne a gani idan har da ni da ke mun dace, za mu fara soyayya da ke. In ta kama ma za mu yi aure. So, amma ni kuma yanzu gaskiya a tunanina da kuma ganina ban yi tunanin ke zan gani ba. Saboda gaskiya ni yawanci mata kyawawa ba su fiye burge ni ba. Saboda ɗabi'un mata kyawawa sai a hankali. Ba wai marasa kyau ba ne, amma gaskiya kin ga na farko jiji da kai. Na biyu raina mutum. Raina mutum ina nufin ba kowa ba, raina maza. Mata kyawawa. Na uku kuma idan ka aure su kullum gani suke kawai ko yau ka rabu da su za su iya samun wani a waje su yi aure. Eh? So ban sani ba ke halinki ko irin nasu ne ko kuma ma ba irin nasu ba. Ni dai na gaya miki ra'ayi na aiko. To ke ra'ayinki ba?
Ni ma gaskiya bana son namiji mai jiji da kai. Sannan bana son namiji mai gadara. Idan kana da shi, kana da shi. Idan kana da shi, kana da shi ne.
In kana da me kenan?
Arziki mana, kuɗi mana. Akwai na macen da ba ta son namiji mai kuɗi ne?
Okay.
Babu macen da ba ta son namiji mai kuɗi ai.
Gaskiya ne. Kowa tana son mai kuɗi.
Amma idan Allah ya baka, in talaka ne ka karɓa, in ma mai kuɗi ne ka karɓa, don saboda arzikin yana lalacewa a lokacin da ba.
Eh to, amma yawanci sai ki ji mace kyakkyawa tana "Allah ya bani miji na gari."
Sai ki ga samari sun fi 20 sun zo suna santa, za ki ga tagi. Sai dai ki ga tana cewa wancan matsiyaci ne, waye kaza. Miji na gari ko a wajen ku kuma ta kyawawa.
Ka gama rawan idonka.
Miji na gari ko a wajen ku mata kyawawa shine mai kuɗi, ba wai na gari.
Haka ne.
A tunanin ku. To, ashe na yi gaskiya ko?
Kusan.
Eh mana. So amma yanzu ni na miki? Dan ni fa baki mun. Ai na gaya miki. Ta ce miki ni ba na son mata kyawawa. Kin ga ke fara ce kyakkyawa, gaskiya za ki bani wahala.
Ban maka ba?
Gaskiya baki mun ba. Kyau Allah ya baki kyau ba. Kina da kyau kuma ke fara ce, duk wanda ya ganki ya san eh ke mace ce mai kyau. So amma gaskiya in na fara soyayya da ke zan sha wahala.
Haka ka ce, amma ba haka ba ne. Ai baka taɓa
Ba ma haka na ce ba, haka ne. Kin san ko na jarrabawa ba?
Ai akwai kyau, akwai muna kyau.
Akwai kyau, akwai muna kyau? To ke a wanne kike? A wani mataki kike?
Ni ai baran ce ina da kyau ba, amma na ji wasu suna faɗa.
Ok, to ai daman ai yabon kai jahilci haka aka ce. Daman ta za ki ce kina da kyau.
Amma alhamdulillah.
Ok, ashe kin sani ke.
Ai na ce.
So amma gaskiya soyayya da irin ku fa ni gaskiya ba.
Ai baka gwada ba, ka gwada mana. Ka gwada wallahi.
Ok, sai na gwada?
Gwada wani ai.
To yanzu
Ai ban san ka ba, baka sani ba, Allah ke haɗawa ai, haɗin Allah.
Gaskiya ban san juna. So amma yanzu ta zan fara gwada?
Kana so na?
A'a, ni ai na ce ai
Shi ne gwadawan ai, ka ce eh kana so na.
Kafin ki fara gaya min matakin da za mu taka da ni da ke kenan?
Na farko
To kaddara ina son ki.
To ni gaskiya ina son namiji da zai dinga nuna min kishi, yana kishi na. Saboda a soyayya an ba kishi ba so ba ne.
Ba so ba ne gaskiya. Aha, sai me for?
Kuma ina son namijin da zai dinga ban kulawa.
Biyu.
Sannan ina son namiji mai tarairaya, ya dinga tarairaya min.
Ok,
Sannan ya nuna mun so.
Har ya manta da iyayensa kenan?
Ban faɗa ba.
To duk namijin da wannan abubuwan da kika lissafa, in namiji duk ya baki ai ko gidansu ba zai je ba.
Ban faɗa ba.
Eh mana. Shi yasa nake tsoron mata kyawawan. Yanzu to kaddara a ce ina son ki. Yanzu ke a tunaninki idan na ce ina son ki, za ki kai ni wajen iyayenki?
Me zai hana? In ka shirya ai shirin ka ne.
Ok, in na shirya za ki kai ni? So amma ke ce za ki yanke musu sadakin da za su yanke min ko kuma masu za su yanke min sadaki?
Ai babu wanda za a ce ba shi da buri. Kowa yana da burin ya ga ya samu. Amma idan akwai akwai, idan babu babu, wuta ma baya cin babu sai akwai.
Kuma kamar yadda na ji an ce kaya dala yana hawa, kaya yana hawa, kuma kuna hawa ba.
Wasu ba, wasu bani da burin sadaki.
Hawa? Yanzu misali Yanzu tunda ina son ki, mu je a haka ina son ki. Idan na je da 200,000 za a bani sadakin ki?
Alhaji bai yi kaɗan.
Ke?
Bai yi kaɗan.
Shi yasa na ce miki mata kyawawa kuna da buri. Yanzu 200,000 ba zai mun aure a sadaki ba?
200? To, Allah ya sanya albarka.
A ke kenan?
Eh, a ni ba, amma ba san wasu ba, amma dai ai da an ɗan kara. Kai fa ka ce mace mai kyau. Ko da yake a batun kyau ɗin zaman lafiya.
Zaman lafiya? Ai ku mata kyawawa ba kwa son zaman lafiya.
Saboda kishi.
Ta yaya?
Sai ka ga mace, wai namiji ya aure mace kyakkyawa ya ajiye a gida, amma hankalin shi yana kan wata A waje.
A waje. Ban da ni.
Ba ai ba ai auren ba oga.
To amma ai namiji ko ya kalli mace a waje ai ba laifi ba ne. Kika san ko aure yake so ya ƙara? Me yasa ku kuke son dole dole ku in aka aure ku sai ku kaɗai, bayan kuma Allah ya ce idan har za ka yi adalci ka aure ɗaya, in za ka yi adalci ka aure biyu, in za ka yi adalci ka yi uku, in za ka yi adalci ka yi huɗu. Me yasa ku ba kwa so tun a ƙara namiji miji?
To son so ne.
Shi ma ai so ne can da zai sa ya aure. Ba so ba?
Har mace in bata yi kishi ba, to ba ta son ka.
To yanzu kin ga
Idan mace in bata yi kishin ka ba, akwai wani take so daban a gefe.
To shikenan. Yanzu kina so na, kin yarda?
Kai baka ce kana so na ba.
To kaddara ina son ki kamar zan mutu yanzu a nan wajen.
In kaddara ne ma. Kamar za ka mutu? Ka fito in kana so na, ka faɗi abin ranka ka.
Na fito yanzu ina son ki. Yanzu ina son ki sosai.
To ai ni abin da na gaya maka a baya, ina son namijin da zai dinga tarairaya ni.
To ai rairayawan ai ba yanzu aka
Kawai ka fito kawai ina son ki ba ɗin.
Eh? In fito.
Tafsa ka faɗa.
To yanzu ke kawai daga cewa ina son ki shikenan kawai sai ki yadda kawai in fito in aure
Ai yanzu ai baka ce kana so na ba, kuma da ka ce kana so na ai ban ce maka ina son ka ba.
Ko ta yaya baki ce kina so na ba? Ke kika fara ce min fa.
Kawai Bari.
Ke kin ce kina so na.
Ni?
Eh mana, ko kin manta?
Ai na ce ina son ka ba ra.
Na miki kwarjini ne?
Yan kawo man.
Kwarjini?
Irin ka.
Kin tsorata kenan. Oh, Allah kin tsorata. To yanzu misali, ni fa ina yadda ina son ki, amma fa ban da sana'a.
Ai Baka da sana'a.
Amma ina son ki.
To har idan ni ma ina son ka, har son tsakani da Allah ne. Ai a babu ake samu. Haka ne?
Sosai.
Babu wanda aka haife shi da akwai.
Da arziki ba?
Babu.
Gaskiya.
Kowa sai ya fito yake samu. Kuma in zaka samu zaka samu.
Eh.
Akwai wanda za su zo har su koma babu kuma. An yi rayuwa da su.
Amma yanzu a nan fa kike ce min kawai eh kin yarda, amma muna fita waje in kika bani numban ki, in na kira ki baran sake jin ki ba.
Ke ce haka.
Eh mana, saboda ina baki wasu point a kaina wanda in kika fita zaki ce kai gayin nan fa ce min fa bai da sana'a ɗaya. Kuma ban da mota, kin ga zaki ce biyu. Ban da kuɗi uku.
Ni fa in kana faranta min.
Ina zuwa mana uku ko?
Eh.
So duk namijin da bai da abubuwa guda uku nan gaskiya a wajen kyawawan mata ba zai karbu ba.
Tai.
Kar mu ba kanmu wahala. Soyayyar nan kamar ba zai yi ba tsakanin ni da ke.
Zan yi wani saka.
Ba zai yi ba.
Kana jin tsoro ne?
Dole na ji tsoro mana, saboda gaskiya tunda na ganki kawai na san kawai kamar ba zai yi ba. Ba wai na ji tsoro ba ne ba fa. Ina gaya miki ne reality nake gaya miki, mata kyawawa haka suke kawai. Yanzu da iri na da ɗar wannan ɗan dima haka dai iri wannan dai kin gane ba? So zan iya ɗan daidaita.
Kana da abin dariya.
Allah za mu iya daidaita, amma yanzu ko masu kallo suka gan mu da ni da ke sun san kawai dai zan faro ne amma ƙarshen ba zai yi kyau ba.
Ka daina sawa a ranka mana. Wallahi.
To har kin fara sana ɗan jiran ɗan wallahi kamar zan fara su, amma kuma ba na son yaudara ba za ki yaudare ni ba.
Yaudara kuma?
Masu kallo fa shaidu ne.
Yaudara kuma?
In kika yaudare ni, ni kuma me zan miki?
Allah zai saka maka.
Allah zai saka mu? Allah zai saka mu?
Kuma duk abin da kama wani alkawari ne kai ma za a maka.
Ina zuwa.
Sai ka jira.
Samari nawa kika yaudara kafin ki zo nan?
Ban taɓa yaudara ba, tun yaudara na ake yi.
Ba ki taɓa yaudara ba? Duk yaudaran ki ake yi? So me yasa ake yaudaran ki?
Ina da yadda da ƙawaye.
Kawai ba zai taɓa yi ba bari.
To shine ai ba yanzu na gaya maka ba ne.
Kin yarda da kawai?
Ina yadda da ƙawaye.
Eh.
Bai kamar saurayi na in ya zo zan iya ɗaukan ƙawata in ce raka ni, to daga nan kuma sai su gama.
Ok, to yanzu kina nufin ki ce mun
Ko a saka min layin saurayi a mun ƙwacen ƙarfi da yaji.
ƙawayenki sun fi ki kyau kenan. Eh?
Sun fi ni kyau?
To ki ce ana miki kwacen saurayi.
Baka ji me ɗazu na faɗa maka ba? Kai fa ka ce ina da kyau.
A'a, ai kina nufin ai da dole akwai wacce ta fi ki kyau ai.
Haka ne.
Aha.
Ni ba ni kaɗai mace kyakkyawa.
Oh, to amma maybe idan kika ɗauki ƙawayenki kika kai su wajen saurayinki don ku gaisa ko?
Idan ya zo ko irin in kira ta su gaisa.
Eh. Kawai sai sinacin kawai. Amma waɗanda suke zuwa wajen kin masu kuɗi ne ko talakawa ne?
Sosai ma.
Masu kuɗi ne?
Aha.
Ok, ya to za ki iya
Ai ba ni nake bin su ba. Su suke kawo kansu.
In dai masu kuɗi ne, ina da me zan ce miki ne shubuha ɗaya a kanki. Shi ne duk inda muka fara soyayya da ke, idan mai kuɗin ya sake zuwa za ki watsar da ni. Je mana. Za ki watsar da ni saboda kin ce ana yaudaran ki ne, in kika ɗauki ƙawarki kuka je sai ta yaudare ki. So idan mai kuɗin ya zo
Ba fa idan na ɗauke su ba fa. Kamar saurayi na ya so. Sai in ce raka ni ko ƙofa in ya zo gida kai dai hira ne haka.
Sai ƙwace kawai.
Ko kuma a ɗauka layin ka san mata.
Yanzu kin san mu
Tun ba idan namiji ya fi ma mace abu ba.
Yanzu kamar ni kin ga in muka fara soyayya da ke ba za a taɓa ɓace ke a wajena ba, kuma ba za a me zan ce miki ne ba wacce za ta miki sinaci. Ki san dalili? Ba zan zo da mota ba, zan ba ni da shi. Ba zan dinga kashe miki kuɗi ba saboda ba ni da shi. Asali ma idan na zo gidanku sai dai mu shiga lungu da baya kulle wannan mu ta hira da ke, kin ga ba za su ma gan mu.
Kai.
Kuma saboda ban da mota ban da kuɗi ba za ki taɓa ɗauko ƙawayenki ke kawo ki ce ga saurayinki ko?
To ban damuwa.
Allah? Hakan yayi? Hakan yayi? So kada in zo hira kuma in ga wani mai mota ya zo fa ke ce wallahi wannan tsohon zuma ne. An bar sabon zuma ba?
Ba.
Bara ki Masu kallo shaida ne.
Ba ya gaba. Shaida.
Idan kika yaudare ni, su ma shaidu ne. Kuma kin ce ba za ki yaudare ni ba. In kika yaudare ni, Allah zai saka.
Me yasa zan yaudare ka?
Yanzu abin da zai faru, number wayan ki za ki bani? Amma ni fa flashing nake yi in ban da kati. Wallahi.
To ni kuma idan ina son ka zan kira ka idan akwai, in babu kuma sai mu yi
O za ki kira ni? To kina da sana'a ne da za ki dinga sa kati ki kira ni kina mace? Hmm? Ba ki da sana'a? To ta za ki kira ni, a ina za ki samu kati?
Ai akwai yayu ai.
Haka ne ba na manta.
Akwai yayu maza ai, akwai mata da suke gidan miji. In ka nema ai ba za su hana ka ba tun da sun san ni ce karama.
Amma zan yi ƙoƙari ne ma tunda har kin ce kin yarda da ni.
Kuma aikin nan
In yi ƙoƙari in samu ba?
Eh to, ko akwai ko babu ne zan bi ka.
Ko akwai aiki ko babu za ki bi ni? A gaban kamara kenan? Eh mana. Kin san ana ganin mu, shi yasa duk kika faɗi wayannan maganganun ko?
Wallahi ba haka bane.
Wallahi ba haka ba ne, wurin ke kamar zuma.
Kai.
To shikenan. Ba zan gaskiya ba zan karɓi numban ki yanzu ba, ko kuma ma zan karɓa amma zan jarraba ki. Idan na ga kin mun, ko kuma ma in na ga eh zan iya soyayya da ke, ai na gaya miki sharuɗan ko, saboda mata kyawawan ai na gaya miki. So zan jarraba, in na ga baki dan bani wahala ba kaman wata ɗaya wata biyu, shikenan sai mu ci gaba da soyayya. Amma fa ni bana ba da 100% soyayya tsantsa kawai in ba ma mace ko kucin soyayya. Allah ba ni.
To me yasa?
Ya zan yi?
To wannan za a ƙwace maka kenan.
Yawa zai ƙwace mu?
Budurwa.
Ko exam ne kika ci 70, ai kin yi passing. Dan namijin da ya baki 70% a cikin soyayya ya baki 70, ai kin san yayi ƙoƙari ai. Eh to ai na yi ƙoƙari ba. Saboda wai irin ko in aka zo aka ɗauke min ke, kawai zan ga ba zan damu sosai ba gaskiya. Ko? To, shikenan. Yanzu a me muka tsaya ne ni kam?
A kana so na?
Wai ina kallon ki ne na ma manta ma.
Kai, da shi na tuna maka, to ka tabbatar da dai zan so ka ba.
Eh, na ɗan tabbatar ba?
Ka ɗan? Ka ɗan nema.
Okay. To shikenan, na tabbatar kina so na. Ko kuma ma in ce na tabbatar kin fara so na. So ni ma na fara. Ko? Amma fa ba fa a nan ba. Na ce miki zan jarraba. In na ga abu yayi to shikenan. Kuma in har soyayyar mu ta kullu, za mu sake dawowa wannan gidan na Halal Match. Mu sake bayyana ma duniya cewa soyayyar mu ta karɓu. Mu gode ma Halal Match kuma mu gode wa Allah. Ko?
Haka.
To mun gode ko?
Ba damuwa. Ni ma na gode.
Sannun ku Malam Ala, Malama Fatima.
Sannunka.
Ina fatan an dace.
Eh, za a dace dai. Ba a dace ba saboda akwai alkawarinmu da ita na bayan fage wanda zan jarraba in ga ya yanayin halayyanta, irin halayyar da na lissafa mata na kyawawa mata tana da shi ko ba ta da shi.
To, in na fahimce ka dai an dacen kai dai, amma dai akwai wasu abubuwa dai da kake son to ka ɗan jaraba ka duba ka gani.
Ƙwarai kuwa.
To in ka yadda zan iya baka shawaran cewa za ka yi jarabawan a cikin soyayyan.
Eh to, shawara ba zan ki shawara ba.
An dai yadda za a yi hakan?
Eh, za a yi hakan.
To Hajiya Fatima,
Na'am.
ke me za ki iya cewa?
Eh, ya gwada. Ya ce zai gwada.
Gwadawa.
Ya gwada.
To ke a ra'ayinki ya miki?
Shigowa. To ba laifi dai.
To a gani na dai an dacen.
A ganin ka?
A gani na dai an dacen.
Eh, a wajenta ba?
Eh to Malam Ala, ni ma yadda ka je faɗa dai ai ina ganin.
Ni ma ai ban ce ba a dace ba. Kyau kan iya kyau, komai yayi. So kawai ai na gaya maka matsalolin mata kyawawa.
Eh tabbas wannan za a dai shawo kan matsalolin a cikin soyayyan insha Allah.
Ba ta da shi muka harba har China za mu tafi.
A'a Alam, a'a a'a.
Saboda soyayya ba?
Za a dai gyaro ta.
Insha Allah za a Za mu jarraba.
Insha Allah.
To, ina muku fatan sa'a, Allah kuma ya sa ku daidaita.
Amin, amin. Kin ji addu'a mai daɗi ba? Mai kyau kuma mu daidaita. Ki ce amin saboda ke kike so.
Ba ka so na?
Na ce ki ce amin saboda wai ke kike so na.
Ba ka so na? To amin ya Allah.
A'a, mu dai ku bar wannan musun dai. Ku bar dai wannan musun, za ku dai gama kawai.
To shi.
A bayan fage kamar da kuka faɗa. Allah dai ba da sa'a.
Amin summa amin, mun gode.